النبي صلى الله عليه وسلم. Shi Sulaiman ibn Yasar asali bawa ne na ita Maimuna matar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ita ce ta yanta shi, kuma yana ɗaya daga cikin manyan malaman Madina a zamaninsa. Yana da cikin al-fuqaha as-sab'a, malamai guda bakwai da suka yi suna a Madina, da jama'a duka suka yadda suka yi musu baya a fuskar ilimi. Ibn Sa'd yana cewa kana thiqatan aliman faqihan kathir al-hadith. Malami ne amintacce, masani mai maɗaukakiyar daraja, sannan kuma yana da hadisi da dama. Shi ma hadisin sai yana cikin littattafan hadisi gaba ɗaya, al-kutubu sitta, al-jama'a gaba ɗaya sun rawaita hadisinsa. Shi kuma ya ji daga wa? Shi kuma ya rawaito daga al-Miqdad ibn al-Aswad. Al-Miqdad ibn al-Aswad, al-Aswad ɗin ba shi ne babansa ba, babansa Amr sunan shi. Saboda sunan shi al-Miqdad ibn al-Miqdad ibn Amr. An dangana shi zuwa ga al-Aswad ibn Abd Yaghuth az-Zuhri, saboda shi al-Aswad ibn Abd Yaghuth shi ya ɗauke shi ya mai da shi ɗansa, ya mai da shi kamar ɗansa, ya yi tabanninsa. Abin da ya faru kuma shi mahaifinsa, shi mahaifin Miqdad, shi ne Amr ibn Sa'laba, wato mutumin Yaman ne. Sai ya zanto ya sun yi faɗa da wani a cikin ƙabilarsa, sai ya kashe shi. Ya kashe shi, sai ya gudu Hadramaut a cikin Yaman. Sai ya gudu Hadramaut, sai ya haɗa ƙawance da wata ƙabila da ake kira Bani Kinda. Da zanto shi ma ya ɗauki laƙabin Alkindi, ai Alkindi bil wala, saboda ƙawancen da ya yi da su. Ya yi aure a cikinsu, a nan ne aka haifi shi al-Miqdad. To yayin da Miqdad ya girma, shi ma sai faɗa ya haɗa shi da wani ana kiran shi Abi Shamir ibn Hujr, daga cikin kabilar da babansa yake kawance su. Sai ya ji masa rauni da takobi a kansa. Gudun kada a kama shi a yi kisasi, sai gudu shi kuma sai ya gudo Makka. Ya gudo Makka, sai ya fake wajen Al'aswad ibn Abdul, shi ne sai mai da shi kamar ɗansa. Daga baya shi Miqdad ya ce wa mahaifinsa ya dawo Maka da zama. To ya dawo, sai ake ce masa Al-Miqdad ibn al-Aswad, wannan da ya gudo ya fake a gidansa, sai zama kamar shi ne ubansa. Amma ubansa shi ne wancan Amr ibn Salama. Saboda haka shi sunansa wani gudu za an sa Miqdad ibn Amr, wani gudu sa Miqdad ibn al-Aswad. Amr din shi ne babansa, Aswad din kuma tabanninsa yayi, ya riƙe shi kamar ɗansa lokacin da ya yi laifi ya gudo. Za a jahiliya haka ne, in mutum ya yi laifi baya son a yi masa hukunci sai ya gudu. San ko a jahiliya ana hukunta mai laifi. Da ce a ce jahiliya ka ɗauka kowa kawai ya yi abin da ya ci banza. Su ma suna da hukunci irin na ƙabilanci. Kowace ƙabila akwai wanda suke alƙalanci, idan an yi laifi suke hukunta mai laifi. Saboda bayan da za a al'umma mutane masu hankali su rayu ba tare da doka ba. Dole ne sai ya zanto akwai dokoki, kuma wanda ya karya doka a hukunta shi, to shine za a samu zaman lafiya. Amma aka ce kowa zai yi abin da yake so ba tare da ana hukunta mai laifi ba, to sai ya zanto rayuwar ta koma irin ta dabbobin daji da mai ƙarfi yake biya tirsa ya danne mara ƙarfi ya cinye shi ko ya ji masa rauni ko cutar da shi ba tare da wani ya hukunta shi ba. Saboda haka ko su a wancan lokacin akwai hukunci, sai dai hukuncin su ne irin na jahiliya. Shafa hukumar jahiliya ta yabo suna da shi, amma na jahiliya. To wannan shine al-Miqdad ibn al-Aswad, wanda ya shahara da wannan sunan saboda zauna ne a gidan shi al-Aswad ibn Abd Yaghuth. Lokacin da Allah ya saukar da ud'uhum li ayatan cikin suratul Ahzab, ud'uhum li abaihim huwa aqsatu inda Allah, ku kirawo su da sunan iyayensu, wannan shine mafi adalci a wurin Allah. To shine aka dawo ake kiransa da sunan babansa al-Miqdad ibn Amr.
Yana ɗaya daga cikin waɗanda suka musulunta farko-farko. Ya halarci yaƙin Badar da sauran yaƙe-yaƙen da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je. Yana cikin waɗanda suka halarci yaƙin Badar, kuma kusan ma cikin waɗanda suka yaƙi yaƙin Badar shi kaɗai da yake kan doki. Sauran kusan ba wanda yake kan doki sai shi. Lam yakun fiha farisan illa hu. Shine akan doki. Ya rasu shekarar hijira tana 33. 33, kuma yana shekara lokacin 70. Wani hadisi Imam Malik ya fidda shi, kamar da kuka ga a cikin isnadin Malik ya zo. Ko? Wannan ya ji shi Uthman ibn Umar, shi ya ji shi daga Malik. To Malik ya fidda shi a littafin sa Muwatta. Hadisin yana cikin Muwatta na Imam Malik. Haka ma Imam Shafi'i shi ma ya rawaita hadisin. Haka ne Imam Ahmad ibn Hanbal. Kaga al-imma al-thalatha duk sun rawaito hadisin a littattafansu. Abu Dawud ya rawaita hadisin, Ibn Majah shi ma ya rawaita hadisin. Haka ne Tabarani a cikin Al-Mu'jam al-Kabir da Ibn Khuzaima da Ibn Hibban duk sun rawaito wannan hadisin. Hadisi ne sahihi. Sai dai abinda ake cewa akwai inqita'i a cikin sanadinsa, to akwai yankewar sanadi. Dalili ko Sulaiman ibn Yasar da aka ambata, wannan babban malami, bai ji hadisin daga Miqdad ibn al-Aswad ba, bai ji shi kuma daga Ali ba, tunda hadisin ya rawace shi daga Ali. To bai ji shi daga al-Miqdad ba, bai ji shi daga Ali ba. Saboda ba zai yiwu ba ya ji, saboda bai riske su ba, asalan bai riske su ba. Kamar yadda Ibn Abdul Barr a cikin Tamhid yake cewa hadha isnadun laysa bi muttasil, isnadin nan bai haɗu ba. Bai hana shi haɗuwa? Yace li anna Sulaiman ibn Yasar lam yasma' min al-Miqdad. Sulaiman ibn Yasar bai ji hadisin nan daga wajensa ba, wala min Ali, bai ji shi kuma daga Ali ba, walam yara wahidan minhuma, kuma bai ma taba ganin ɗaya daga cikin su ba. Wa Maulid ibn Yasar, shi ibn Yasar an haife shi sanata 34, shekarar hijira tana 34. Al-Miqdad ibn al-Aswad shi kuma nawa ya rasu? Yanzu muka faɗa 33. To bayan rasuwar Miqdad ibn al-Aswad da shekara ɗaya shi aka haife shi. To kaga ba ya maganar cewa ya gan shi. Ina shi ne abinda malamin hadisi suke wajen takwas, shi kuma an haife shekara ta 34. Imam Muslim ya fitar da hadisin da Ibn Khuzaima da Al-Baihaqi ta hanyar Bukair ibn Abdullah al-Ashaj, shi kuma daga Sulaiman ibn Yasar an Ibn Abbas qala qala Ali ibn Abi Talib. Sulaiman ibn Yasar yace ya ji daga Abdullahi dan Abbas ya ce Ali ibn Abi Talib ya ce arsalna al-Miqdada, mun aika Miqdad ibn al-Aswad ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fas'alahu 'an al-mazi, sai ya tambaye shi game da hukuncin mazi ya khruju min al-insan, da zai fita daga jikin mutum, kaifa yaf'alu bihi, ya zai yi da shi. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama tawadda wandah farjaka, kai alwala ka wanke gabanka. Saura kaga hadisi ya tabbata kenan, mun gano wasiɗa tsakanin Sulaiman ibn Yasar da Al-Miqdad ibn al-Aswad, shine Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala, ibn Abdullah dan Abbas radiyallahu ta'ala. Wani hadisi dalili ne da yake nuna cewa maziyi najasa ne, kuma yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke warware fitar su daga jikin mutum, yake warware alwalarsa kamar bawali, kamar fitar bawali. Wannan kuma ijma'in malamai ne, babu saɓani akan cewa fitar maziyi daga jikin mutum yana warware alwala, fitarsa yana warware alwala. Za mu karanta sauran hadisan kafin mu shiga bayanin abubuwan da hadisin ya kunsa. Sannan ya ce haddathana Muhammad ibn Hisham al-Marwaruzi, haka yaso, haka yace al-Marwaruzi, ana cewa al-Marwaruzi kamar yadda yake rubuce a nan, ko al-Marruzi, ayi wara'un din shadda, al-Marruzi. Muna da al-Marwazi, akwai nisba al-Marwazi, akwai kuma al-Marruzi. Marwu gari ne guda biyu, akwai Marwu Khurasan, Akwai Marwur Ruz. Garuruwa ne guda biyu, amma kowanne na ɗauke da sunan Marwu, amma shi wannan ce Marwu Khurasan, wannan ce Marwur Ruz. To Marwur Ruz ita ce ake cewa Almarruzi, shi kuma Marwu Khurasan a ce Almarwazi. Nisba ce ila Marwu ala ghairi qiyas, kamar yadda ake cewa Arrazi ana nufin nisba ila Rai, a ƙara wata zayun ala ghairi qiyas. Muhammad ibn Hisham al-Marwaruzi bi Baghdad, mutumin Marwu ne, Marwu Ruz ne, amma a ina ya bashi hadisin? A Baghdad. Ya faɗi garin da suka haɗu ya ji hadisin a wajensa, ba a garinsu ba. قال حدثنا أبو بكر يعني ابن عياش عن أبي حسين عن أبي عبد الرحمن السلمي عن علي رضي الله عنه قال سيدنا علي يتي كنت رجلا مذاء، ni na kasance mutum ne mai yawan fitar da maziyi. Fastahyaitu an as'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai na ji kunyar yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam tambaya, li'anna ibnatahu kanat tahti, domin ina auren yarsa, ina auren Fatima radiyallahu anha. Saboda haka sai na ji kunyar in je in fuskanci Annabi in yi masa tambayar. Fa amartu rajulan, sai na sa wani mutum, fasa'alahu, sai ya tambaye shi. Fa qala, sai manzo Allah ya ce min hul wudu, akwai alwala idan ya fita, wato yana karya alwala, yana sanya in ya fita a sake alwala. Wannan hadisi kamar da kuka gani, Ibn Jarud ya ji shi ne daga Muhammad ibn Hisham, shine Muhammad ibn Hisham ibn Isa ibn Sulaiman at-Talqani al-Marruzi. Mutumin Marwar Ruz ne, amma ya zauna a Bagadaza. Yana ga gidansa ga gidan Imam Ahmad. Imam Ahmad kun san mutumin Bagadaza ne, ƙasar Iraki. To ga gida ga gida haka suke, makocin Imam Ahmad. Ya ji hadisi daga Imam Ahmad, kuma Imam Ahmad ne ya ji hadisi daga wajensa. Haka da Ibn Ma'in, mutum ne wanda yake amintacce, an haife shekara ta 161, ya rasu shekara ta 256 bayan hijira a nan Bagadaza. Yana da hadisi a cikin Sahih Bukhari, yana da hadisi a cikin Sunan Abi Dawud da kuma Sunan Nasa'i. Waɗannan su suka fitar da hadisansa. Shi wannan Muhammad ibn Hisham mutum ne malami ne amintacce sananne. Shi kuma ya ji daga malaminsa Abubakar ibn Ayyash, shine Abubakar ibn Ayyash ibn Salim al-Asadi al-Kufi, malaminsa mutumin Kufa ne, al-Muqri, kuma makarancin Alqur'ani ne. Ya shahara da alkunyarsa, ya shahara da Abubakar. Abubakar kun san alkunya ce? To shi ba da muna da su Abubakar ba ya da wani suna sai Abubakar, ko? Duk Abubakaran mu ma mu ba su da wani suna ya Abubakar. To shi ma wannan Abubakar ne, in ce ba ya da wani suna sai wani. Wani alkunyar tasa ita ce sunan nasa. A Garba kuma siƙa ne, abid, mutum ne ba amintacce a ilimi, kuma sannan mutum ne mai ibada. Ma san da ya girma haddasa ta ɗan yi rauni, ta ɗan samu matsala, amma yana da littafi sahihi. Saboda haka duk wanda suka karɓi hadisansa ta hanyar littafin su ba su da matsala. Ya rasu shekarar hijira tana 194. Wasu sun ce gabanin haka, wasu sun ce bayan haka da shekara ɗaya ko da shekara biyu. Ya kusa cika shekara 100 a duniya. Yana da hadisi a cikin muqaddimar Sahih Muslim. Muslim bai fitar da hadisin Musa ba sai a cikin muqaddimarsa. Sauran malaman hadisi kuma masu sauran littattafan sunan da Sahih Bukhari duk sun fitar da hadisinsa. Shi kuma daga malaminsa Abu Hasin, sunan shi Uthman ibn Asim ibn Hasin al-Asadi. Shi ma mutumin Kufa ne, mutum ne amintacce, kafaffe a ilimin. Rahman al-Kunya ce. Sunan shi Abdullahi ibn Habib ibn Rubayya al-Kufi, masanin Alqur'ani, ɗaya daga cikin marwaitan ƙira'o'i na Alqur'ani da muke karantawa. Babansa sahabi ne, shi Abdullahi ibn Rubayya ɗin. Babansa shi wato shi sahabi ne. Ya rasu bayan shekara 70 bayan hijira.
Ya shekara 40 yana karantar da Alƙur'ani. Shi wani Abu Abdurrahman Sulami shekararsa 40 yana karantar da Alƙur'ani. Shi ba hadisinsa yana nan cikin kutubu sitta gaba ɗaya. Sai kuma gurin wa ya ji? Shi kuma ya ji gurin Ali ibn Abi Talib, dan baffan Annabi sallallahu alaihi wa sallama, Abu Talib ibn Abdul Muttalib ibn Abdul Manaf ibn Hashim al-Hashimi al-Qurashi, wanda yake sirikin Annabi ne sallallahu alaihi wa sallama. Ya auren masa da ‘yarsa da ya fi so cikin ‘ya'yansa mata, ita ce Fatima radiyallahu ta'ala anha. Kuma shine halifa na huɗu daga cikin halifofin manzon Allah guda cikin al-khulafa'ir rashidin al-arba'a, shine na hudun su. Sannan kuma yana daga cikin 10 da aka zayyana sunayensu wanda Annabi ya musu albishir da aljanna. Ali shine na hudun su. Yana da falala da dama. Khawarijawa, ɗaya daga cikin khawarijawa da ake kira Abdurrahman ibn Muljam, shi ya masa kwantan ɓauna a shekara ta 40, ya fito sallah asuba ya kashe shi. Ya kashe shi tare da jin a ransa cewa ya yi wani babban aikin da yake neman kusanci da Allah da wannan. Ya yi wannan da sunan addini, cewa Sayyidina Ali sun zo sun ɓata addini, saboda haka ya zo zai yi wani jihadi. Ya fito sallah asuba cikin duhu, ya caka masa wuƙa, ya caccaka masa wuƙa, ya kashe shi. Shekara ta 40 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Saboda haka waɗannan mazaje da kuka je da irin matsayinsu, dole za ku tabbatar da cewa wani hadisi sahihi ne, ko? Ko akwai matsala? Ko kun ji wata matsala? Ba wata matsala. Kowannensu tabbatacce ne a ilimi, amintacce ne, gogagge ne, malamai duk sun yaba masa, sanannu ne dukansu, malamai ne kuma duk an yaba musu, kuma duk an san su, an san sanda suka taso da waɗanda suke karatu a hannunsu da komai nasu. Sannan kowanne daga cikinsu ya ji hadisi daga malaminsa. Saboda haka sharuɗan hadisi sahihi sun tabbata, saboda haka aka ce hadisi sahihi. Saboda haka kaji an ce hadisi sahihi, ba wai kawai haka ake shakar iska kawai a ce hadisi sahihi ba. Sai an yi bincike an gano da suka ruwaito ɗaya bayan ɗaya. Da zarar aka ci karo da wani mai matsala, sai a jefa da hadisi. Saboda haka ba wai kawai haka ake karɓa hadisi ido rufe ba. Duk wani abu da aka ce Annabi ya faɗa, sai ka ce eh, ya faɗa. Sai an je daga ina yake. Yanzu akwai waɗanda suke irin zama, mutum sai zauna ya shirya ƙarya, ya rubuta a WhatsApp ko ya rubuta a Facebook, in ka karanta kaza, Annabi ya ce in ka karanta kaza ƙafa kaza, ka karanta kaza ƙafa kaza, da daddare kowa yana bacci, ka karanta kaza, karanta kaza, to za a baka arzikin da ba wanda za a taɓa ba irin shi, waye waye waye. Sai a jefa, sai a ce kai ma ka jefa mu wani. Sai ku ta jefa jefa da abubuwan da suke ƙarya ne. Kuma mutane ba sa tsoron Allah. Wannan ba za ka ji an ce maka ga sahabin ba, ballantana a ce maka ga littafin da aka rawaito. Ai ba haka kawai ake zauna a ce abin nan ba. Amma mutane, wai mutum sai turo maka ya ce wai waya ingancin wannan. Wani da kaji yadda aka tsara shi, ka san cewa wani jahili ne zauna ya rubuta shi, mara tsoron Allah, baya jin tsoron yawa Allah da manzansa ƙarya. In abu ba daga wani amintaccen malami ka je shi ba, ka watsar da shi. Sai Imam Malik suna cewa la ta'khudhu al-ilma illa amman ta'rif. Kakka karɓi ilimi sai daga wanda ka sani, ma'ana ka san shi da ilimin, ka san shi malami ne, amintacce ne, na Allah ne, zai gaya maka gaskiyar da ya sani, ba zai cuce ka ba, zai ci amanar ka ba. To gun za ka karɓi ilimi. Amma wani na kira ba a san ko daga ina ba, kawai a jeho maka abu ta wasa, kuma ka zo kana tambaya yaya wannan. Wato in an ƙyale ka kenan zaka ɗauka kenan ko har kana tambaya yaya wannan. Ya kamata kana ga wannan ka goge shi ma, kan ma ka bar shi a wayarka bisa tsautsayi matarka ta gani ta ɗauka ko ka yarda da abin da yake shi yasa ka mishi, ko ta tura ma wasu, ta tura ƙanwarta ko ƙawarta. Wani hadisi sahihi ne, Imam al-Bukhari ya fitar da shi a cikin sahihin littafinsa, haka nan Imam an-Nasa'i shi ma ya fitar da hadisin, haka nan At-Tayalisi, haka nan Imam Ahmad ibn Khuzaima al-Baghawi a cikin Sharh as-Sunnah, Ibn Hibban Da sauran malamai da dama sun rawaito shi ta hanyar Abi Hasin. Wani hadisi shi ma kamar da kuka gani dalili ne da yake tabbatar da cewa fitar maziyi ala wajhi siha, ba wai ta fuskar rashin lafiya ba ko wata cutar da ta samu mutum yake irin wannan, a lafiyar salau, fitar wannan yana warware alwala. Za mu yi bayanin sauran matsalolin sa nan gaba bayan mun ji hadisin gaba. Amma a wannan hadisin yana cewa was fa'amartu rajulan, ko fa'amartu rajulan fasa'ala. Ali ya ce sai na umarci wani mutum. To wane ne wannan mutum? Shine Al-Miqdad ibn al-Aswad. Hadisin farko da Miqdad ya ce sa'altu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To shi wannan tambayar da yayi da umarnin Sayyidina Ali yayi ta. Sayyidina Ali ne ya umarce shi yayi. Wannan ya zo karara a wasu ruwayoyin kamar a cikin Sahihaini, Sahih Bukhari da Muslim. Hadisin ya zo ta hanyar ɗan gidan Sayyidina Ali, Muhammad ibn al-Hanafiya, daga babansa Ali. Ali yake cewa kuntu rajulan mazza'an, na kasance mutum ne mai yawan fitar da mazi, wa kuntu astahyi an as'ala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, ina jin kunyar yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam tambaya li makani ibnatihi, saboda matsayin wato ‘yarsa da nake aure. Fa amartu al-Miqdada ibn al-Aswad, sai na umarci al-Miqdad ibn al-Aswad. Wani zai ce to ya Allah ce ud'uhum li abaihim, ake ci gaba da ce masa al-Miqdad ibn al-Aswad. Wannan min babin tarif ne. Akwai wasu da suke shahara da wani suna, sun riga sun shahara da shi, ko da a shari'anci ba haka ya kamata a kira su ba, amma in aka kira su da wani sunan da ba a shahara ba, ba za a gane ba, to ya halatta a kira su da abin nan. Yanzu ba ka ta cewa mutum gurgu gurgu ba, baya wani yana cikin annabzu bil alqab, kawai dan mutum gurgu ne ka riƙa ce masa. Amma in ya zanto an san shi da wani da wannan laƙabin, in kiyarsa wani gurgu, in baka faɗa haka ba mutane ba su gane wa kake magana ba kansa ba, to sai ka ce wani gurgu. Kaga a nan ba ka faɗa ba ne da niyyar cin mutunci, ka faɗa ne dan a gane wa kake magana a kansa. To wannan babu laifi. To irin wannan ne, ba wai ya faɗe shi ba ne a bisa yana so ya ce kamar ɗa yake a wajen al'aswad ɗin ko ɗansa ne, irin yadda suke tabanni, saboda ya shahara da haka. Ko yanzu kuma sai da muka fara kissar ya aka yi ma ya zama haka, in ba haka ba wani sai ɗauka mutane ne guda biyu. Dan wani gu zaka ji an ce al-Miqdad ibn Amr, wannan ce al-Miqdad ibn al-Aswad, sai ka zata mutum biyu ne ko mutum ɗaya ne. Al-Amr ɗin babansa ne, al-Aswad kuma shine ya fara riƙe shi ya girma a hannunsa, shi yasa ake dangana shi da shi. Sai ya ce sai na umarci al-Miqdad ibn al-Aswad fasa'alahu, sai ya tambaye shi, faqala yaksilu dhakarahu wa yatawadda. Annabi ya ce ya wanke gabansa ya yi alwala. Ya zo a wata ruwayar cewa lokacin da Miqdad ibn al-Aswad yake tambayar Ali yana gurin, amma ba shi ya tambayar ba, amma Ali yana zaune, kamar yadda ya zo a cikin Sunanin Nasa'i daga shi Abi Hasin, daga Abi Abdurrahman as-Sulami yake cewa qala Ali kuntu rajulan mazza'an wa kanat ibnatu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam tahti. Na kasance mai yawan mazi, yar annabi sallallahu alaihi wasallam kuma tana wajena a matsayin matata, fastahyaitu an as'alahu, sai na ji kunyar in tambaye shi. Fa qultu li rajulin jalisin ila janbi, sai na ce wa wani mutum yana zaune a kusa da ni, salhu, tambaye shi. Kaga sai na Ali yana gurin. Fa qultu li rajulin jalisin ila janbi, sai na ce wani mutum, wannan mutum mun gano waye ko shi ne al-Miqdad. Sai na ce ma wani mutum da yake kusa da ni a zaune a majalisi, sai na ce da shi yi masa tambaya, gaji gaji gaji. Kaga kenan an yi tambayar yana gurin, saboda kamar shi ya tambayar, sai dai kawai ba shi ya fuskanci annabi da tambayar ba. Sai annabi ya ce da shi, sai ya tambaye shi, annabi ya ce fihi alwudu. Saboda haka ne yasa Ibn Hajar al-Asqalani a cikin Fathul Bari yake cewa zahiri yana nuna cewa Sayyidina Ali yana gurin aka yi tambayar, saboda duka masu littattafan masanid, akwai nau'in littattafai da ake kira al-musnad, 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 ce al-musnad Imam Ahmad, Musnad Abi Ya'la, Musnad Ishaq ibn Rahuya, Musnad wani, Musnad wani.
To galibi littattafai ne da suke tara hadisan kowane sahabi a wuri guda. Sau Abu Huraira su tara hadisansa a wuri guda, Abubakar a wuri guda, ba tare da sun tantance hadisai da suke magana kaza ba ko hadisai da suke kan magana kan kaza. Zai ka hadisin tsarki, ya ka hadisin zakka, ya ka hadisin jihadi, ya ka hadisin abin nan sallah. Haka dai shi dai na Abubakar ne kawai zai ta kawowa ƙarƙashin sunan Abubakar, ƙarƙashin sunan Umar, Usman. To wannan su ake kira masanid. Kaji an ce musnad, ana nufin irin wannan nau'in littafi. To sai yake cewa, Ibnu Hajar yake cewa, to shi wannan hadisin da zai nuna maka su malamai sun yarda cewa Ali shi ma ya ji hadisin, hadisin sani. To a musnad Ali suke sa shi, wato suna sa shi a ƙarƙashin hadisan Sayyidina Ali saboda yana gurin aka abin nan ɗinsa. Haka nan kutubul atraf, tafan da suke fidda atraf na kowane hadisi wanda suka rawaito abin nan sanadinsa da kuma inda za a same shi, to su ma suna sa shi a cikin musnad Sayyidina Ali. Da sun ɗauke shi hadisin al-Miqdad ne, da sai sa shi a cikin musnad na al-Miqdad. Sannan sai ya ƙarfafa maganarsa da wannan magana ta da wannan ruwaya ta Nasa'i. Akwai ruwaya da ta zo cewa ya umarci Ammar ibn Yasir shi ya yi tambayar, amma ruwaya ce take ruwayar Ammar, bari mu ambaci ruwayar Ammar. Ruwayar Ammar, Imam An-Nasa'i ya kawo ta a cikin, da kuma Al-Baihaqi a cikin As-Sunan. Sun kawo ta ta hanyar Ibn Uyayna an Amr bin Dinar an Ata an Aish ibn Anas. Yake cewa Ali yana cewa kuntu rajulan mazza'an fa amartu Ammar ibn Yasir. Sai na umarci Ammar ibn Yasir ya tambaye mu manzo Allah sallallahu alaihi wasallama saboda yarsa da nake aure. Sai Annabi ya ce yakfi min zalika alwudu. To wannan sanadin bai inganta ba saboda shi Aish ibn Anas majhul ne, ba a san ko wane ne ba. Baihaqi yana cewa Sufyan ibn Uyayna yana cewa wa ahlul kufati yaquluna qala Ali amartu al-Miqdad. Mutanen Kufa da suka rawaci hadisin, kama hadisin da muka fara karanta, za ku ga cewa mutanen Kufa suka rawaito shi, suna cewa Ali ya umarci Miqdad ne, ba ya umarci abin nan ba. Shi yasa Imam Ahmad yake cewa hadithul Miqdad asahhu, ya fi inganci, kuma ya tabbata ta hanyar Abdullahi dan Abbas kamar yadda muka karanta a hadisin Muslim, kuma ya tabbata ta hanyar dan Sayyidina Ali shine Muhammad ibn al-Hanafiya da sauransu. Saboda haka hadisin Miqdad ibn al-Amr shine yayi tambayar, ba Ammar ibn Yasir ba. Shi yasa Albani da ya kawo wannan ruwayar ya ce hadisi ne munkar. Ya zo a wasu hanyoyin cewa Ali da kansa ne ya tambayar. Ali shi da kansa ya tambayar. Imam Tirmidhi ya fitar, haka nan Ibn Majah da Imam Ahmad sun ruwaito daga Abdurrahman ibn Abi Layla daga Ali yake cewa sa'altu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam 'an al-mazi. Na tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam game da hukuncin mazi, sai ya ce min al-mazi al-wudu wa min al-mani al-ghusl. To kaga ga wanda yake son ya soki hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce to kun ga tufka da warwara ko? Kun ga wani gun a ce Miqdad, wani gun a ce shi Miqdad ma ba ta sa shi aka yi ba, shi yayi da kansa. Wani gun kuma an ce sa shi aka yi, Ali ne ya sa shi. Wani gun an ce Ali Ammar ya saka. Wani gun an ce shi Ali ne ma ya da tambaya da kansa. Wani gun an ce a'a, an yi tambayar yana zaune. To sai kaga shikenan sai a ce to kaga duk wanda ya nuna ƙarya ne, ka da walwala ce. Amma da muka ɗauko jawabin, ai kaga kai ne baka ji tamka da walwala ba tun da ake magana. Amma shi da yake ya shiga da mugun nufi, daman can da bakar zuciya ya shiga, shi ya ji tufka da walwala. Miqdad ibn Amr shi aka umarta, shi sayyidina Ali ya umarta, kuma sanda ya umarce shi din ruwaya suka nuna cewa Ali yana gurin. Ya faɗi kuma dalilin da yasa shi ba zai tambayar da kansa ba, ya umarci Miqdad. Miqdad ɗin nan tunda aka umarce shi yayi tambayar nan aka ba da ansa, yana da damar in ya tashi ya ce manzo Allah ya ce kaza. Ba dole sai ya ce Ali ya ce in tambaya masa kaza kaza, ba dole ba ne. In ya tashi zai iya cewa manzo Allah ya ce duk wanda yayi kaza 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 ne hukuncin sa. Don haka in an ruwaito shi daga Miqdad ba tare da ya ce Ali ya umarce ni ba, ba wata matsala a ciki sai ga wanda yake da matsala. Sannan idan aka ce Ammar, wannan mun faɗi cewa riwaya bata inganta ba.
Aslan wannan ba ta cikin ruwayoyi karɓaɓɓu a gurin malamai. Ka ba magana Ammar, wanda ya ce Ammar wahami yayi. Kawai dai watakila ya tuno alaƙar Ammar ibn Yasir da Sayyidina Ali, kawai sai ya zo masa. Duk da cewa duka waɗannan suna da alaƙa da Sayyidina Ali, da shi Al-Miqdad ibn Al-Aswad da shi Ammar. Amma ba Ammar bane, kamar kai ne mutum kana so kai magana ta shafi wani, sai ka ce wane ya gaya mun, sai ka faɗi wanda suke yawan kake yawan ganin su tare, sai can ka tuna a ba shi bane, ashe wane ne. An gane? Aka iya samun wannan wahami. To shi kuma Ali ya ce ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ma ba wani matsala, saboda shi yasa aka yi masa tambayar, don haka tambayar tashi ce. An gane? Shi ne ya ce a tambaya min Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma aka tambaye Annabin yana gurin. In ya ga dama zai iya cewa na tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba wata matsala a nan, saboda shi ne ya bada umarni, wanda ya bada umarni aka yi abu, shi ya yi abu, ko ba haka ba? Yanzu ana cewa sarki ya gina rijiya, sarki ne ya je ya gina rijiyar, umarni ya bayar a ce gwamna ya gina kaza, gwamna ya yi gada, gwamna ya yi kaza, ya yi kaza. Gwamna na wataƙila ko bulo ɗaya bai ɗora abun ba, amma dai saboda da umarninsa aka yi, sai a riƙa dangana masa, a dinga dangana masa gurin. To wannan abu ne wanda aka san shi a lugar Larabci, a ce almajaz ne, almajazul aqli, na alaƙar da take tsakanin wanda aka jingina wa maganar da wanda shi kuma ya aiki, shine alaƙar umarni. Kai ba da umarni a yi abu, za ka ce za a ce kayi kaza, za a ce kayi kaza. Saboda haka kaga in ba wanda ya so kawai ya ci mutuncin addinin Allah ba, ba wanda zai ɗauki wannan a matsayin wata tumka da warwara. Saboda haka Sayyidina Ali a wani gurin shine abin yana cewa na tambayi Annabi, saboda shi umarni aka tambaya masa, kuma yana gun aka yi tambayar. Menene ya jawo wannan tambaya har Sayyidina Ali ya nema a yi masa wannan tambayar? Abu Dawud ya rawaito abin da yake bayanin sababin da yasa Ali wannan yasa a yi masa wannan tambayar. Abu Dawud da Imam Ahmad da Nasa'i da Ibn Khuzaimah da Ibn Hibban sun rawaito hadisi daga Husayn ibn Qabisa, shi kuma daga Ali radiyallahu ta'ala anhu, yace kuntu rajulan mazza'a, ni mutum ne mai yawan maziyi, fa ja'altu aktasilu fi ash-shita'i hatta tashaqqaqa dhahri, sai na zanto duk sanda maziyi ya fito min sai in je yi wanka, ta wanka ya kamata yi, har bayan sai ya riƙa faso yana tsagewa saboda sanyi, ga kuma ruwan sanyi yana wanka da shi. Fa zakartu zalika lin nabi sallallahu alaihi wasallam aw dhukira lahu, ce a gaya wa annabi ko na a gaya wa annabi. Fa qala, sai annabi ce la taf'al, ba sai kai wanka ba. Idza ra'aita al-madhiya faghsil dhakarak wa tawadda wudu'aka lis-salati. In ka ga ya fitar sa to ka wanke gabanka ka yi alwala, ka wanke gabanka ka yi alwala, alwala irin ta sallah. Fa idza fadakhta al-ma faghtasil, idan kuma abin nan ne a mani ne ya fita daga jikinka sai kai wanka. Wannan isnadi sahihi ne, kuma wannan ya nuna cewa ga dalilin da yasa har ya ce a masa tambayar, shi ne ya zata ma wanka ake yi, ya zata cewa wanka ake yi, wanda bil ijma ba wanka ake yi ba, amma da farko shi ya tsammanin wanka ake yi. To ba shi kadai ba, irin wannan ya faru ga wani sahabi ma, shi ma Suhail ibn Hunayf. Suhail ibn Hunayf shi ma irin wannan ta faru gare shi. Yake cewa ina shan wahala, ina shan wahala saboda ina yawan fitar da maziyi, kuma duk sanda haka ta faru sai na yi wanka. Wa kuntu ukthiru min al-iktisal, fasa'altu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an dhalika, sai ne wa annabi tambaya game da haka. Fa qala inna ma yujzika min dhalika al-wudu, annabi ya ce in kai alwala kawai ta ishe ka. Fa qultu ya Rasulullahi fa kayfa bima yusibu thawbi minhu, ya ce ya Rasulullahi idan ya taɓa tufa tafa me zan yi? Qala yakfika an ta'khudha kaffan min ma'i fatandahu biha min thawbika, ya ishe ka ka ebi tafin cikin tafin hannunka na ruwa ka wanke tufarka daga wannan. Haythu tara annahu asaba, ka wanke gurin da kake zaton ya taba. Wannan hadisi ne sahihi, yana cikin hadisi ne hasan, yana cikin Sunan Abi Dawud da Ibn Majah da Tirmidhi da Imam Ahmad da Ibn Hibban duk sun ruwaito shi da sanadi hasan.
Saboda haka wannan shine sababin da yasa Sayyidina Ali yayi tambayar, kuma wannan sababin ya taɓa faruwa ga wani, shi ma yayi tambaya irin wannan. To sai hadisi na uku, yace haddathana Bahr ibn Nasr قال حدثنا ابن وهب قال حدثني معاوية بن صالح عن العلاء بن الحارث عن حرام بن حكيم عن عمه عبد الله بن سعد رضي الله عنه. Ibn al-Jarud yace ya ji hadisin daga Bahar ibn Nasr, shi kuma ya ji daga Ibn Wahab, Abdullah ibn Wahab, shi kuma ya ji shi daga Muawiyah ibn Salih, shi kuma daga Al-Ala ibn al-Harith, shi kuma Al-Ala daga Haram ibn Hakim, shi kuma daga baffansa Abdullah ibn Sa'ad radiyallahu anhu, yake cewa sa'altu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, na tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama, qala wa amma al-ma'u ba'da al-ma'i fa huwa al-madhi. Amma ruwan da yake fita bayan fitar ruwa, ce to wannan maziyi ne. Wa kullu fahlin yumzi, kowane ɗa namiji ko kuma kowane namiji, wato dabba ne ko mutum ne, yumzi yana fitar da maziyi. Fataksilu min zalika farjak, sai ka wanke gabanka daga wannan, wa unthayka, da marinanka biyu, wa tawadda wudu'aka lis-salati, kai alwala irin alwalarka ta sallah. Mazajen wannan hadisi, Bahar ibn Nasr shine malamin Ibn al-Jarud, Bahar ibn Nasr ibn Sabiq al-Khawlani maulahum al-Masri, mutumin Masar ne, alkunyarsa Abu Abdullah, amintaccen malami ne, ya rasu shekara ta 267, yana da shekara 87. Malaminsa Abdullahi ibn Wahab, shi ma mutumin Masar ne, Abdullahi ibn Wahab ibn Muslim al-Qurashi maulahum Abu Muhammad al-Misri, ɗaya daga cikin almajiran Imam Malik kuma sanannu, mutum ne mai ilimi, mai ibada, mahaddacin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ya rasu shekara ta 197, daidai shekarun da Waki ibn al-Jarrah ya rasu, shekara ɗaya suka raku da Waki ibn al-Jarrah al-Ru'asi al-Kufi, shekara ta 197, yana da shekara 72. Imam Ibn Hibban yana cewa hafiza ala ahli Misr wal Hijaz hadithahu, ya haddace hadisan, ya haddace wa mutanen Masar da mutanen Hijaz hadisin su. Ahmad ibn Salih, ɗaya daga cikin malaman garin su, yana cewa haddasa bi 100,000 hadith, yana da hadisi, ya karantar da hadisi wajen 100,000, 100,000. Haka malami ne sosai daga cikin malaman hadisi, kuma ɗaya daga cikin waɗanda suka zauna wajen Malik ibn Anas, Imamu Darul Hijra, suka karanci fiqh a wajensa. Malaminsa shine Muawiyah ibn Salih ibn Hudayr al-Hadrami, Abu Abdurrahman al-Himsi, mutumin Iraki ne, afwan, mutumin Siriya ne, garin Hims. Ɗaya daga cikin manyan malamai ne, kuma ya yi alƙalanci a Andalus kafin ya dawo Hims da zama. Saduq ne lahu auham, yana da ɗan kurakurai a wajen ruwayar hadisi. Ya rasu shekara ta 158, wasu suka ce bayan shekara ta 70. Ba Muslim ya fidda hadisinsa, haka nan al'arba'a, malaman nan guda huɗu, Abu Dawud da Tirmidhi da Nasa'i da Ibn Majah, duk sun fidda hadisinsa. Malaminsa shine Al'ala ibn al-Harith ibn Abdul Warith al-Hadrami al-Dimashqi, mutumin Dimashq ne. Malamin fiqh ne shi wani Al'ala ibn al-Harith, faqihi ne, duk da an jefe shi da bid'atul qadar. Sannan ɗan sabi haka nan Duhaym, haka nan Abu Hatim. Ya rasu shekara ta 130, yana ɗan shekara 70, kuma Imam Muslim ya fidda hadisinsa da malamai huɗu da muka ambata. Shi kuma ya ji daga Haram ibn Hakim ibn Khalid ibn Sa'id ibn al-Hakam al-Ansari al-Dimashqi, shi ma amintaccen malami ne, mutumin Dimashq. Dai a zahirin hadisin isnadinsa sahihi ne, isnadinsa sahihi ne, ma Ibn Hazm ya raunana shi. Ibn Hazm ya raunana shi saboda ya jahilci waye Haram ibn Hakim ibn Khalid, ɗaya daga cikin wanda muka karanta sunansa a cikin isnadin. Ibn Hazm bai gane shi ba, saboda haka sai ya ce da'ifi ne. Haka nan Abdul Haqq al-Ishbili mai littafin al-Ahkam al-Wusta Shi ma sai ya bi bayan Ibn Hazm, shi ma sai ya raunana hadisin, ya ce ma shi wannan mutum la yuhtaju bihi, ba a hujja da shi. Amma duk yadda suka faɗa ɗin ba haka ba ne. Wannan mutum sananne ne kuma malamai sun ƙarfafa shi, shi Haram ibn Hakim, kamar yadda muka faɗa, Abu Dawud ya wasaƙa shi, hakanan Duhaim, hakanan Abu Hatim, duk sun wasaƙa shi, hakanan Al-Ijli da Ibn Hibban da Ad-Daraqutni duk sun ce malami ne sananne kuma amintacce. Ibn Hibban ya inganta hadisin, ya fitar da shi a cikin littafinsa As-Sahih. Hakanan Albani shi ma ya sahaha wannan hadisin a cikin littafinsa Sahih Abi Dawud, hakanan Abu Ishaq Al-Huwaini a cikin Gawthul Magdud. Saboda haka hadisi ne sahihi. Gabanin su Ibn Sayyidin Nas a cikin littafinsa An-Nafsu Shadhi ya inganta hadisin. Abu Dawud ya fitar da hadisin, Imam Ahmad, Ibn Majah, Darimi, Ibn Khuzaima, Tabarani a cikin Musnad Shamiyyin da malamai da dama sun fitar da hadisin. Amma za ku kula cewa a cikin wannan hadisin an samu ƙarin da ba a samu a hadisan da suka gabata ba. Shine maganar wa unsayayka, wato da marena an ƙara cikin abin da mutum zai wanke. To amma wannan ƙarin bai inganta ba. Wannan ƙarin wa unsayaini bai inganta ba. Wannan yana daga cikin abin da ya jawo wasu suka raunana hadisi. Amma za mu yi magana akan wannan shi ƙarin ta yaya aka yi zama bai inganta ba. Amma ana ce mun lokaci yayi. Insha Allah a karatu na gaba za mu ishara zuwa ga wannan, sannan za mu faɗi abin da wannan hadisan suka ƙunsa. Hadisan nan sun ƙunshi matsala biyu. Akwai matsalar najasatul mazi, cewa mazi najasa ce. Malamai sun yi ijma'i akan wannan ko ba su yi ba? Za mu ji. Sannan kuma matsala ta biyu, yaya ake yin tsarkin maziyi? Ya ake tsarkin maziyi? Mutum zai wanke inda maziyin ya taɓa ne kamar tsarkin bawali, ko ko sai ya wanke gabansa gaba ɗaya? Sannan dole ne sai ya yi amfani da ruwa, ko ko zai iya istijmari kamar yadda ake na fitsari? Shi ma akwai istijmari ko babu? To insha Allah a karatu na gaba, kafin mu shiga hadisi na gaba, za mu yi wannan bayanan insha Allah. Yadda muka faɗa na daidai, Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah ya mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Kan wanda ya shigo da akwai baki ba a shigowa da su. Akwai baki.